Shin Tillabéri, wato yankin Filinge ko kuma mu ce garin Gawo, jami'an tsaro sun tashi da wani daga cikin wato ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai a cikin kasuwa, kamar yadda muka samu labari a ranar yau. A labaran da yake yawo a kafafen yada labarai ko kuma shaidu wanda suka tabbatar biyo bayan hotuna da aka turo mana da kuma shaidun gani da ido da suka tabbatar mana, sun bayyana mana cewa jami'an tsaro sun tashi da wani daga cikin mahara wanda ya shigo cikin kasuwa, inda ake zargin cewa ɗaya ne daga cikin mahara, kuma ana kyautata zaton ya ɓoyo abin fashewa ne a cikin kayan shi. Yana daga cikin wato masu kai hari a matsayin 'yan kunar bakin wake, wato su tayar da abin fashewa a cikin kasuwa, ta wannan hanya suke aiki. Jami'an tsaro sun gano shi, inda aka bayyana cewa jami'an tsaro sun buɗe mishi wuta ba tare da ya cutar da kowa da kowa ba, kuma akwai hotuna wanda suka tabbatar mana da faruwar wannan al'amari. Wannan yana nuni da cewa yadda jami'an tsaro a faɗin ƙasar baki ɗaya suke ci gaba da tafiyar da al'amarin tsaro a matsayin taka tsantsan, kuma suke ci gaba da sanya ido ko da kuwa a cikin taron al'umma. Wannan babban ci gaba ne aka samu, kuma manuniya ce da take nuni da irin azama da kuma irin shirin da jami'an tsaro na ƙasa suka yi ma batun tsaro ko kuma shige kula da shige da fice na al'umma. Kuma wannan yana daga cikin irin gudunmawar da al'ummar ƙasa suke bayarwa. Tun bayan da kiran da ministan tsaro ya yi, al'ummar ƙasa da wato da shi kanshi shugaban ƙasa da kuma ministan cikin gida, al'ummar ƙasar Nijar suna ci gaba da ankarya ta kowane fanni, inda cikin ƙanƙanin lokaci ake ankarar da jami'an tsaro duk lokacin da aka ga wani abin zargi. Kuma wannan ma yana daga cikin makamancin wannan aikin da hula hula suke. A labaran da muka samu da wasu daga cikin 'yan ƙasa ne suka gano shi lokacin da yake ababe wato irin na rashin son gaskiya, kuma jami'an tsaro suka ɗan diddigin shi a cikin kasuwar na tsawon mintuna, wato daga bisani kuma jami'an tsaro suka gano shi yana ƙoƙarin daidaita abin fashewa daga cikin kayan shi, inda jami'an tsaro suka buɗe mishi wuta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fitar da shi gefe kuma aka ga bayan shi. Ba a fitar da wani bayani ko kuma cikakken rahoto a hukumance ba daga ɓangaren jami'an tsaron da suka gudanar da wannan aiki, sai dai wasu daga cikin shaidu gani da ido su ne suka yi ma wato kafafen yada labarai ko kuma suka yi mana bayani a taƙaice na yadda al'amarin ya kasance. Idan har mun samu wani ƙarin bayani ko kuma wato wani abu wanda yake da alaka da wannan, ko kuma wato wani abu kai tsaye wanda ya shafi shi wannan, ko kuma ƙara rahoto akan wani labarin, zamu zo mu sanar da mu. Amma dai wannan dai shine a takaicen takaitawa abin da ya kasance. Sai kuma jinjina ga su kansu mutanen da suka bayar da bayani ko rahoto ga jami'an tsaro. Wannan babban aiki ne, kuma shine abin da ƙasar ko shugabannin suke ci gaba da nuna ma al'ummar ƙasa. Ba wai wata faɗuwa bace ko kuma wani asara ba ne ba lokacin da kaga wani wato macutin ƙasa ko kuma ba ci baya ba ne ba idan ka sanar da hukuma. Ci gaban ka ne, ci gaban ƙasa ne, kuma kare rayukan al'umma ne. A wannan lokaci dole ne duk ƙasar ko kuma al'ummar ƙasar sai mun zamanto jami'an tsaro wanda muke aiki a matsayin jami'ai masu leƙen asiri ga gwamnati ko kuma ga jami'an tsaro. Wannan shi kaɗai ne mafita wanda zai taimaki ƙasar mu fita daga cikin wannan yanayi na ƙalubalen tsaro da muke ciki. Muna fata Allah ya ci gaba da kare ƙasar mu, ya ci gaba da bamu nasara a kowane lokaci ga makiyan ƙasar.
Game da tsarin nan na mako ɗaya makaranta ɗaya, ministan ilimi Dr. Elisabeth Sherif ta kai ziyara tare da rakiyar tawagarta a babban makarantar CES Rive Droite ta biyu, inda ta samu tarbe na musamman na magatakardar gundumar Yamai ta biyu. Kafin ta karɓi gaisuwa ta musamman da ɗaliban na ita wannan makaranta, kamar yadda ta saba a kullum, sai an ɗaga tutar ƙasa. Bayan haka, provisor na ita wannan makaranta CES Rive Droite ta biyu ya gabatar da kaɗan daga cikin ayyukan makarantar da aka yi da kuma sakamakon da aka samu. Ministan ilimi Dr. Elisabeth Sherif ta yi godiya da kuma nuna jin daɗi da wannan sakamakon da ƙoƙarinsu. Dr. Elisabeth Sherif ta musu jijina ta musamman wajen nuna ƙoƙarinsu a fannin koyarwa. Daga nan ministar ta je ta shiga aji-aji daban-daban da ke cikin ita wannan makarantai, inda ta musu jan hankali da kuma galgadi da su ƙara ƙoƙari da kuma kuzari wajen karatun nasu. Daga cikin ɗaliban masu yin jarabawa su ma ta musu galgadin cewa su ƙara ƙoƙari sosai akan karatun nasu. Daga ƙarshe, ministan ilimi Dr. Elisabeth Sherif ta isa a babban hilin nan na motsa jiki da ake ce ma Stade Municipal a turance, inda ta haɗu ɗalibai makahi masu jarabawa ta brevet sportif a turanci, inda take ce musu su ƙara ƙoƙari da kuma himma, Allah kuma ya basu sa'a. Duk dai a yau ina shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madam Rake Musa Jarmakwai, ta karɓi gudunmuwar al'umma a nan ofishin nata, gudunmuwar garin al'umma garin Jinju da kuma Unguwar Kubiya Turwa da kuma ma'aikatar Niger Telecom da kuma harajin da Meri ke badawa a fannin 'yan faba-faba da kuma taksi da kuma tricycle da aka yi sani da barbarita.
Garurukanmu na ƙasar Ginju, mun taru yau za mu ba da wannan taimako na ƙasa. To garurukan nan su gari 15 ne. Akwai garin Bani Zumbu ya ba da jika 37. Akwai garin Doli ya ba da jika 50. Akwai garin Geza Gado ya ba da jika 218 da rabi. Akwai garin Bulbul ya ba da jika 45. Akwai garin Ƙara da Baki ya ba da jika 181 da 120. Akwai garin Galiya ya ba da jika 10. Akwai garin Kutumbu ya ba da miliyan 1 da jika 422 da rabi. Akwai garin Turmuzawa ya ba da jika 66. Akwai garin Makane, Makane Babba da Makane garin Tinni ya sun ba da jika 44. Akwai garin Bisala ya ba da jika 66. Akwai garin Geza Bisala ya sun ba da jika 128 da dala 70. Akwai garin Magina sun ba da jika 309 da dala 70. Akwai garin Angwar Daura sun ba da jika 40. Akwai garin Angwar Doka sun ba da jika 101. Akwai garin Tunga Muhammadu sun ba da jika 50. Akwai garin Ruwan Shama sun ba da jika 25. Jimilla waɗannan kuɗi sun tashi miliyan 2 da jika 780 da 13 da dala 80 da goma.
Mun kawo harjin namu na taksi da tricycle, jikka da faba-faba, miliyan 3 da 700 da jikka 48.
Yau mun zo mu a nan zango, babban zango na Fonds de Solidarité, don mu amshi kiran shugaban ƙasa kuma mu kawo tallafinmu. Tallafi da muka zo da shi yau shine mun zo da kuɗi kuma mun zo da ayyuka da muka zo da su. A kuɗi mun tattaro jika 50. Kuma mun zo mu da puce wannan ta Niger Telecom wadda ake kira Labu Sanni, mun kawo ɗa 10. Kuma mun zo mun kawo crédit na communication wanda ake sa a yi kira a ciki. Wannan tallafi ne da muka kawo saboda manufarmu shine tsare duka intérêt na ma'aikata na Niger Telecom, kuma da tsare duka intérêt na ita kamfanin namu Niger Telecom, kuma da duk abin da ya shiga tsare ƙasar tamu. Don shi ne tahiyar, shi ne abin da ya sa muka kawo tallahinmu a nan wanga babban zango na Fonds de Solidarité.
Abin da mun ka samu shine mun ka kawo a yau. Jikka 40 ne mun ka kawo. Kuma kira da muke yi a faɗin kasa duka, duk wanda yana da hannun shuni ya yi ƙoƙari ya gama a tattara a kawo nan. Tunda sojoji suna saye dare da rana, cikin iska, cikin rana, cikin zahi, duka suna saye. Suna saboda mu ne suna kula da mu. In bai kula da mu, babu kwanciyar hankali, kasa bai zamnuwa. In babu kwanciyar hankali, ba mu sallah. Komi ne ba a yi. Sojojin nan a kama musu dare da rana, a kama musu, a kama musu, a kama musu, ka a yayyabe shi. A ce a sojoji suna samun kuɗi, suna ci kuɗi, suna menene, menene. So, darman da an muna da Cani Abdurrahman ya zo, darman nan sai ya buɗe shi. Da nomanka ne kana yi gonanka, a kilga dame, a ce a damanka 100 ne ka samu, amma 10 ne an naka, 99 na annasaru ne. Wannan duka yanzu Cani ya ce wannan babu. Muna saya ne sayin daka mu yi aiki saboda Allah don 'yan kasa su bunkasa da arzikin kasa.
Duk dai a cikin labarun namu na yau, a yau kinan ma a garin Lubure, inda AD ta garin Libore, Hajiya Mariya Sale, wajen ganin jan ƙoƙari da kuma gudunmuwar da take kawowa akan kowane lokaci na shirya salloli na Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i. A yau ƙin ma ta shirya gagarumin shiri na zama na musamman na karatun Alkur'ani da addu'o'i game da kiran nan na magabatanmu a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'armée Abdourahamane Tiani. Ga dai ƙarin bayanin da ta muna ita kankanta ADn ta garin Libore.
Yau dai a Libore, a babban masallaci na Libore, musulmi mun zo mun yi azumi saboda shugabanninmu ya yi roƙo, ya ce mu yi azumi, mu yi sallah. To yanzu dai kun ga a Libore mun yi shi, ba mu zamna baya ba. Kullum in shugabanninmu ya cira bisa kanmu, Libore muna yi shi. Malumai na Libore, ina ba da godiya, ina jinjina musu, ba su baro baya ba. Kullum suna nan ga yi ƙoƙarin shi, suna karatun Kur'ani, suna yi kunutu, suna yi sallah. Insha Allah, in Allah ya yarda, wannan adawa da suna nan ga bata mun, kuna nan ga yi min tashi hankali.